Ladidi! Gaskiya da ganin ki zaki daɗi. Na zama. Ladidi!
Me kuma?
Bismillah, bismillah. Ruwa. Ruwa. Ladidi!
Me kuma?
Wallahi duk masu abincin wajejen nan ba wacce ta kai ki saurin kawo ruwan ana ci. Cin abinci nake magana.
Ai da baka rabo da barkwanci.
Ai Ladidi, shi yasa nake so in same ki in dinga soka miki.
Me riƙa soka mata?
Me za ka riƙa soka mata? Maganganu masu daɗi a kunne. Ladidi! Nawa ne kuɗi na?
200.
Kawai? Ladidi! So nake Allah ya ban sa a kai kin same ki miki kamar hawa bakwai.
Na masoya na faɗin duniya gaba ɗaya, ina muku gaisuwa da fatan alheri. Albishirinku, na zo muku da sababbin ƙayatattun magunguna na gargajiya, wato Islamic, wanda a da ba mu da su, shi yasa ba mu tallan su ba, amma yanzu da izinin Allah mun mallake su. Ciwon typhoid da malaria ciwo ne wanda za ka ga kana ta zazzaɓi, ciwon kai, yawan kasala da dai sauransu. To wannan maganin yana maganin typhoid da malaria sosai. Insha Allahu ana warkewa garau, ba wai ciwon ya tafi ya dawo ba. Yana maganin typhoid da malaria sosai. Sannan kuma muna da maganin ƙarfin maza ingantacce na gari. Wannan maganin na ƙarfin maza yana wanke dattin da ke mara, sannan kuma zai ƙara maka ƙarfi, ƙara maka kuzari. Kuma herbal ne, itatuwa ne, daga sassaƙe ne na itace wanda bai da cutarwa, bai da matsala, kuma insha Allahu za ka samu waraka, za ka ji sauƙi garau da izinin Allah. Sanyi ya kasu kala-kala ne. Akwai sanyin gonorrhea, akwai sanyin mara, akwai kuma sanyi mai sa ƙuraje, akwai kuma sanyi mai sa ƙaiƙayin gaba, sannan kuma akwai sanyi wanda yake ƙanƙantar da gaban namiji, zai koma ƙarami. So insha Allahu duka muna da shi. Sannan kuma wannan maganin basir ne. Akwai basir mai fito da duburan mutum, akwai basir wanda mutum zai je ta yunƙuri yana wannan. A wannan insha Allahu sahihin maganin basir ne. Sannan kuma wannan maganin na sanyi ne na mata, infection na mata. Wata za ga farin ruwa yana fito mata a gaba, wata gabanta zai ƙuraje, sannan kuma wasu ma har yana hana su haihuwa. Sanyi, insha Allahu da izinin Allah ta yi amfani da wannan za ta dace. Sannan kuma akwai maganin ƙarfin maza na ruwa. Wannan shi ko maganin ƙarfin maza ne na ruwa ingantacce wanda za ka sha zai bi jikinka insha Allahu, in kai sati 2 kana shan shi da izinin Allah za a dace. So muna godiya ga masoyanmu na faɗin duniya gaba ɗaya. Sannan kuma da inda kake a faɗin duniya insha Allahu za ka muna waybill ɗin maganin ƙasa-ƙasa, ba ma Najeriya kaɗai ba, har da Hausa Najeriya. Ga mutanen da ke Saudiya, yanzu haka magani yana Saudiya, Makka. Duk wanda ke so insha Allahu sai ya magana a wannan lambar. Akwai lambar da za mu haɗa shi da shi, zai je ko ya biya kuɗi, sai ya biya kuɗi ya ansa magani. Na gode sosai. Ga mutanen da suke Libya, muna da wakili a Libya. Ga mutanen da ke Nijar ma muna da wakili a Nijar, da wanda suke Algeria, da wanda suke da sauran ƙasashe insha Allahu. Muna hanyar da za mu yi processing na magani. Duk wanda yake Najeriya kuma insha Allahu cikin 24 hours zai samu maganin shi, za mu mai waybill. Amma fa sai an biya kuɗi kamun mu tura magani ga wanda suke Najeriya, saboda muna samun matsaloli na wasu muka tura masu da ana biyan rabin kuɗi, magani ya je sai a cika rabi. Amma muna samun matsaloli, wasu mun tura musu maganin ba sa cika mana cikon kuɗin mu. Na gode sosai, ni ne naku Abdul Babulaya. Ku kasance tare da mu a cikin shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa.